وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci a wannan rana mai albarka a cikin watan Ramadan mai albarka. Ci gaba da karatuttukanmu da muke kawowa na gyaran hali da kuma neman kusanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala. A yau ma muna ɗauke da maganganu na Amirul Mu'minin alaihi salam da sauran a'imma alaihi salatu wassalam da kuma manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa, inda yake yin nuni akan ayyuka kyawawa da kuma hanyoyin da za mu bi mu gyara ɗabi'unmu. Amirul Mu'minina alaihi salam yana cewa: I'lam, ka sani, anna li kulli amalin nabatan, cewa kowane aiki yana da tsiro, ma'ana cewa kowane aiki tsiro ne, girma yake yi. Wa kulli nabatin la gina bihi anil ma'i, sannan kuma cewa babu wani tsiro ko babu wata shuka wacce ta wadatu daga ruwa, ma'ana cewa kowace shuka ko kuma kowane tsiro yana da buƙatar ruwa. Wal miyahu mukhtalifa, sannan kuma ruwa sun bambanta, ruwa kala-kala ne a cikin zantukan Amirul Mu'minin alaihi salam. Fama ɗaba saƙiyuhu, ma'ana dukkanin tsiro wanda ban ruwan shi yayi kyau, ma'ana cewa dukkanin wanda zai ba tsiron shi ruwa ko dukkanin wanda zai ba wata shuka ruwa, idan ya kasance ruwan da ka bata mai kyau ne, ma'ana cewa bambance-bambancen ruwa da ake da su kaloli, idan za ka ba tsironka ruwa, idan ya kasance ka ba shi ruwa mai kyau, ɗaba garsu, to shukan nan za ta yi kyau, ma'ana za ta yi kyau, za ta fito lif-lif sosai yadda ya kamata. Wahallat thamratu, sannan kuma abin da za a yi intaji, ma'ana ɗanɗan da za ta fito daga cikinta zai yi zaƙi, zai yi daɗi sosai. A taƙaice, abin da Amirul Mu'minin ne yake so ya nuna mana a nan guraren cewa ayyukanmu da muke yi ya siffanta su da kaman shuka ne, kuma ita shuka tana da buƙatar ban ruwa. Shi kuma ruwa ya kasu kashi-kashi, kaloli ne daban-daban. Idan ya kasance ka samu ruwa mai kyau kake zuba wa shukarka, to idan ta tashi fito da ɗanɗa, ɗan zai kasance ɗa ne mai kyau kuma zai kasance ɗa ne mai daɗi. Wama khabusa saqihu, dukkanin kuma shuka wacce aka ba ta ruwa da ruwa mara kyau, ruwa ba mai daɗi ba, ruwa na banza, khabusa gharsu, to shukan nan ita ma za ta zama ba mai kyau ba, ma'ana shukan za ta iya ta lalace idan ya kasance ana mata ban ruwa daga ruwa mara kyau. Wamrat thamratuhu, sannan kuma ɗanɗan da zai fito daga cikinta, ɗan da za yi intaji, ƙwayan da za ta fito za ta zama ita ma ba mai daɗi ba, za ta zama mai ɗaci, za ta zama mara daɗi. Ma'ana kenan dukkanin ayyuka da za mu yi, masu ayyuka da za mu yi, idan ya kasance muna da kula, muna da lura da abin da za mu aikata, to natijan da zai fito na wannan aikin namu zai zama natija ce mai kyau. Idan kuma ya kasance ba mu kula mu taka tsantsan da abin da za mu aikata ba, natijan shi tana iya fitowa mara kyau. Kamar yadda shi Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salam yake faɗa a cikin maganar shi, a cikin wani hadisi nashi, yake misalta ayyuka masu kyau a matsayin shine abokin zama nagari, ma'ana shine abokin tafiya, shine abokin zamantakewa na yau da kullum, inda yake faɗa a cikin hadisinsa, alƙarinun nasi, cewa abokin zamanka nagari huwal amalin salih, shine aikinka nagari, ma'ana abokin zamanka wanda yake maka nasiha, wanda yake maka irshadi, wanda yake saita al'amuranka, Shine amalin salih, ma'ana aikinka nagari. Aikinka nagari shine yake daidaita al'amuranka, wanda insha Allahu a cikin karatuttukanmu na gaba za mu kawo yadda al'amura, yadda ayyuka nagari suke, da kuma yadda za mu riƙa tafiyar da al'amuranmu ba tare da sun ba mu natija mara kyau ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل.